Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Zubar Hawaye, kashi na 10. Dit, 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 dit. Monitor ɗin ya fara bugawa saboda yadda zuciyata take harbawa da ƙarfi. Ina hango komai kamar lokacin ke faruwa. Ihu likitan ya sa yana kiran wasu likitocin suka shigo a guje. This is bad. Restrain her yanzun nan, da alama bata samu memory loss ba. Komai yana dawo mata kamar yanzu ya faru. I believe akwai abun da ya sa memory nata ke dawowa at full speed. Suna ƙoƙarin yi min allura. Doctor da ya fara shigowa yake musu bayani. While mind ɗina yana ce min shine sanadin komai, shine ya sanadin da na rasa Marwa, shine, shine. A duniya yanzu bani da wani maƙiyi da ya kai shi. I hate him with all my heart and he will pay for it. Last da na tunani aka kama ana zargin na kashe ta. What change? Daga nan idona ya rufe ruf. Washe gari na farka wajen 10 na safe. Mami da ke zaune kan dadduma tana lazumi, ta taso da sauri tana min magana. Idona kawai na kyafta ina kallon yadda duk ta rame. Yanzu na ƙara tabbatarwa da kaina Marwa ta tafi, tafiyar da babu dawowa sai a Darul Salam. Duk abubuwan da suka faru ba mafarki ba ne, gaskiya ne. Motsin shigowa da na ji na ɗauke hankalina daga kan mami da ke ta min sannu. Baffa ne ya shigo, ya Aliyu da Kamis biye da shi, bayan su kuma mahaifin Din ne. Suna shigowa shi ma ya sawo kai a hankali cikin ɗakin kamar mai tsoron tafiya. A take komai nawa ya dusashe, sai shi kawai da nake kallo cikin matsanancin tsana da nake ji. Da da hali ni ma sai na sheƙa shi barzahu. Hannun Baffa da ya sauka kan fuskata ya sa na kawar da idona daga kan Din da ke can bakin ƙofa ya kasa shigowa, da alama mamakin kallon da nake masa yake. Hassana, sannu, kin tashi? Akwai wani abu da ke miki ciwo? Kai kawai na girgiza, saboda oxygen da ke kan fuskata. Mahaifin Din ya matso shi ma yana min sannu, ina amsawa da ido. Kamar minti 10 da farkawa ta, sai ga su Harira da Jana. Mamaki ya kama ni ganin Jana da yaro, ta saka shi cikin irin jakar nan ta goyo da Turawa ke amfani da ita. Yaushe ta haihu? Ɗaya bayan ɗaya suka dinga min sannu. Kafin likita ya shigo ya duba ni ya ce su nemi abu mai ruwa-ruwa su bani, na sha, da tea mai kauri. Ba a daɗe ba sai ga Hajjo sun shigo da ƙannin mami da flask. Mami da kanta ta kama ni ita da Hajjo suka zaunar da ni bayan sun sa min filo bayana na jingina. Ita ta bani abinci na ci, bakina babu daɗi sam. Ta ƙasan ido na ga ya juya a sanye ya fice daga ɗakin, babu wanda ya lura da shi sai ni da nake jifansa da kallo na tsantsar tsana duk lokacin da muka haɗa ido. Wajen la'asar barci ya kwashe ni mai nauyi. Ganin jikin nawa da kyau. Ya Aliyu ya ce da mami ya kamata ta je gida haka ta huta ko ta samu barci. Sam ta ce babu inda za ta sai an sallami Sana. Sai da Baffa ya saka baki shi da mahaifin Din sannan ta amince ba don taso ba. Har suka tafi Sana tana barci. Harira da Jana kawai suka bari da siya Kamis da ke kwana a waje. Sanda suka fito ne suka hango Din da ke cikin mota ya yi zurfi cikin tunani. Numfashi Pops ya ja cike da tausayin yaron nashi. Ya yi wa Baffa sallama kafin ya nufi motar da suka zo shi da Din, bodyguards nashi biye da shi. Har ya shiga motar ya zauna, Din bai san ya shigo ba. Sai da ya kai hannu ya taɓa shi ya juyo da ɗan firgici yana kallon mahaifin nasa. Ƙare masa kallo yayi yana nazarinsa kafin ya ce, "Tunanin me kake haka?" Numfashi ya fesar muryarsa na shaking. Ya ce, "Pops, I don't know. Sai nake jin feeling ɗin nan kamar Sana hates me now. And I don't know why. It's like kamar tana blaming ɗina kan abin da ya faru." Kai Pops ya girgiza. "Saboda me za ta tsane ka har ta yi blaming naka? Saboda me? Me yasa kake thinking too much? Kana sawa kanka stress. Baka daɗe da farkawa daga depression ba. Stop with the negative thinking, alright?" Kai kawai ya ɗaga wa mahaifin nasa. Da a ce ya san abin da ke ƙasan zuciyarsa, ba zai ce ya kwantar da hankali ba. Ban farka ba sai wajen isha, shi ma maganar su Harira da nake ji sama-sama da kukan baby shi ya farkar da ni. A hankali na buɗe ido ina kallon Jana da ke lallashin baby tana ƙoƙarin bashi nono. Harira na gefe na tana taya ta rarrashi. Maido da idona ne na lumshe na ƙara buɗewa, ina tunanin abubuwa da dama cikin raina. Harira ita ta fara lura da na farka, ta matso da sauri tana kira. "Sana, kin tashi?" Kai na ɗaga. Hannun da ake min ƙarin ruwa da shi na miƙa a hankali na cire oxygen da ke fuskata. Numfashi na ja mai ƙarfi na fesar ina kallon Jana da ta matso riƙe da baby. Na ce, "Yaushe kika haihu?"
Tun yaushe nake kwance a nan har kika haihu ban sani ba? Sai da suka kalli juna kafin Harira ta zauna kusa da ni, ta riƙe hannuna, ita ma Jana ta zauna bakin gadon. A hankali ta ce, "Yau watan ki 9 cif a kwance." Ido na ɗan zaro cikin matsanancin mamaki ina maimaita wata 9 cikin raina. Hawaye Harira ta sharce, ta ci gaba da cewa, "Mun shiga cikin matsanancin tashin hankali lokacin da mummunan labarin nan ya riske mu. Mami zubewa ta yi a sume, hankula sun tashi a daren da aka kira aka sanar muka biyo jirgi gaba ɗaya don tafiya da ke da Marwa saboda a yi mata wanka a kai ta ɗakinta na gaskiya. Sai bayan mun iso ne mami ta farfaɗo. Faɗan irin tsaka mai wuya da muka shiga abun ba zai furtu ba. Zan iya ce miki dai a daren Baffa da ya Aliyu suka wuce da gawar Marwa Saudiyya aka binne ta a can. Kafin su dawo haka muka yi ta zubewa a sume, idan wannan ya farka wannan zai sume. Ana cikin wannan jimami na tashin hankalin naƙuda ta zo wa Jana, ta haihu a take kafin ma a kai ta asibiti. Ita ma dai Allah ne kawai ya yi rabon akwai sauran kwana a gaba. Ita da abun da ta haifa. Duk wannan abun da ake a can inda suka kulle ki sun hana ko ganin ki mu yi, saboda wai ke suspect ce. Ya Aliyu har dambe aka yi da shi lokacin da suka ce ana investigate naki, kin sume an yi asibiti da ke. Ƙememe suka ƙi bari ko asibitin mu je. Sai evidence ya nuna cewa babu saka hannunki a ciki. Kin san baturen mutum babu ruwansa da kai waye, duk lokacin da doka ta hau kanka sai an yanke wannan hukunci. Ana cikin wannan tashin hankalin Din ya diro ƙasar a jigace. Yanda nake jin labari kamar a ranar da abun zai faru ya tafi Afghanistan saboda kiran gaggawa da aka yi masa. Idan kin gan shi lokacin sai kin yi masa kuka, kamar mahaukaci haka ya koma. Amma duk wannan abun hawaye ko ɗis bai sauka kan fuskarsa ba, sai uban jini da ya kwanta cikin idonsa. Sam kuma ba a son haka. Hankula suka ƙara tashi, don duk irin girma da matsayi na Din shi ma ƙememe suka hana shi ganinki. Sai da suka tada hankula shi da ya Aliyu wajen samo evidence ƙwarara. Abun da kawai muka sani kamar har da saka hannun mahaifiyarsa da wani shahararren ɗan mafiya wai Russo da Din ya kama. Idan baki manta ba ana gobe za ki tafi UK. To shi ne ya haɗa baki da mahaifiyarsa ta siye wasu daga cikin masu aikin gidan da kuma soja guda ɗaya. An ce kuɗi ta ba su maƙudai. Shi sojan ya ba wa yaron Russo kayansa ya shigo gida matsayinsa. Ita kuma mai aikin ta bata magani ta sa miki a abinci duk ranar da ta buƙaci hakan daga gare su, kamar yadda Russo yake bata umarni. Iya abun da muka sani kenan. Don na ji an ce har CCTV kyamara ta gidan suka yi editing nata. Daga inda kika fito kika zauna kina cin abinci kafin ki tashi ki shiga ɗakin Marwa. Sai aka nuna kin fito kin koma kicin maimakon ya nuna kin fito daga mug na kofi kamar yadda yake. Sai aka yi edit nashi kamar wuƙa ce kika fito da ita kika koma ɗakin. Daga nan suka yi cut nashi sai ya tashi daga inda Angel ta shiga ɗakin ta fito a guje kawai. Ainihin bidiyon da Din da ya Aliyu da Kamis suka dukufa a kai suna bincike, har haka da ya yi wannan aika-aika suka binciko. Inda a nan ne aka gano wadda ta saka miki maganin bayan kin je kin duba Angel kika koma ɗaki. Baki daɗe ba yaron Russo ya shigo ɗakin Marwa ya fito bayan an nuna yarinya ta buɗe masa ƙofa ta nuna masa ɗakin. Da ya fito daga ɗakin Marwa ya koma naki ɗakin ya fito saɓe da ke kan kafaɗa ya shiga ɗakin Marwa da ke. Sai kuma ya fito ya fice daga gidan. Sannan da gaskiya ta fito baya an ce kar ki so ki ga abun da Din ya yi wa Russo da yaransa. Ita yarinyar da aka haɗa bakin da ita da sojan Allah kaɗai ya san inda aka kai su. Don ko labarin su ba a ji, kamar yadda aka daina ji Russo da yaransa. Ita mahaifiyarsa sai da yasa aka ƙwace dukkanin wata ƙaddara da dukiya da ta mallaka, yasa kuma aka garkame ta har yanzu tana prison. Shiru ne ya ratsa ɗakin bayan ta gama yin bayani. Duk wannan abun da ta ce, har yanzu ban daina ganin laifinsa da tsanarsa ba. Da a ce bai shiga rayuwarmu ba, da wataƙila har yanzu Marwa na raye. Kul kika sake wannan tunanin, zuciyata ta tunatar da ni. Shar hawaye suka wanke min fuska. Da gaske dai Marwa ta mutu. Ta yi paying price akan abun da bata ji ba bata gani ba. Yaron da ke hannun Jana na karɓa, hawaye na gudu kan kunci na. Yaro ne tabarakallah kyakkyawan gaske. Alhamdulillah jikina ya fara kyau, don yau sati na ɗaya da farkawa. Abokan arziki da dangi sai tururuwa suke duba ni. Ni gaba ɗaya hankalina ya yi kan Angel da har yanzu ban ganta ba. Ina son tambayar ta, amma ƙiyayyar mahaifinta ya hana ni. Sati na 2 da farkawa muka wuce Saudiyya. A can ma likita na ƙara gani, su mami suka yi umra. Muna Saudiyya Wizard ya zo duba ni. Sai bayan ya zo ne Jana ke ce min duk bayan wata sai ya zo UK duba ni sanda ina koma. Na yi murmushi saboda soyayya ta da nake gani kwance kan fuskarsa.
Ya ƙara kyau da girma. Wata guda cur muka yi a Saudiyya kafin muka fara haramar dawowa Najeriya. Zuwa wannan lokacin shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanina da Wizard. Ba zan iya cewa ga takamaimai abin da nake ji a kansa ba, amma na yanke wa kaina shawara zan bashi wani ɓangare na zuciyata. Ana gobe za mu sauka Najeriya, na kasa jurewa wajen ƙarfe 8 na dare. Duk muna falo ana ɗan hira jefi-jefi, don har yanzu rashin Marwa bai sake mu ba. Mami na kalla da ke yi min tausa a kaina. Na ce, "Wai mami, ina Angel? Har yanzu an ƙi kawo min ita na ganta." Wani irin shiru ne ya ratsa falon kafin Hajja ta katse ni. "Kalle ni nan, Hassana." A hankali na juya ina kallonta, na sha jinin jikina. "Ina so ki nutsu ki saurare ni da kyau. Tina har yanzu duk da cewa yarinya ce, ta kasa manta yanayin da ta riski mahaifiyarta a ciki. Wannan mugun ganin da ta yi ya zame mata babbar matsala duk da ƙarancin shekarunta. Kin san an ce yaro bai da mantuwa. A yanzu ba ta ganin laifin kowa sai naki, don har yau ɗin nan ba ta daina furta kin kashe mata uwa ba. A duk lokacin da aka yi maganar ki ko wani abu da ya shafe ki, za ta faɗi a sume. Saboda haka ne aka yanke shawarar daina yi mata maganar ki. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Tana kan samun lafiya domin tana ganin likitan ƙwaƙwalwa." Ƙirjina na dafe da ke harbawa da mugun ƙarfi kafin na fashe da wani irin kuka gwanin ban tausayi. Kai, duk wanda ya jefa ni cikin wannan masifa ba zan taɓa yafe masa ba duniya da lahira. Babu wanda ya rarrashe ni sai mami kawai da ta ƙara rungume ni a ƙirjinta tana ɗan bubbuga bayana. Na jima ina kuka sosai. Duk wani emotions nawa na sauke shi sai da na yi mai isata. Na ji ƙirjina kamar an sauke min abu mai nauyi. "To, alhamdulillah, kin ga yanzu an rage wani abu. Rashin kukanta ai masifa ne, yanzu tunda ta yi ta ɗan ji sauƙi." Anti Karima mamar Jana da ke zaune gefen mami ta ce. Washe gari ƙarfe 1 daidai muka sauka Najeriya ni da Wizard. Harira da Jana sai yara muka shiga mota guda. Suna ta hira abunsu. Ni kam na yi zurfin cikin tunani, wace irin rayuwa zan fuskanta yanzu kuma? Ta ya zan shawo kan Angel ta gane babu laifina cikin wannan face na ubanta? Ƙarar wayata ya katse min tunanina, na juyo ina kallon Jana da ta miƙo min. Karɓa na na kara a kunne, ganin baƙuwar namba ce. "Salamu alaikum." Numfashi aka ja kafin aka amsa a hankali. "Wa assalam, Sana?" Cire wayar na a kunne ina ƙara kallon numbar da babu suna. Waye ne wannan kuma da har ya san sunana? "Waye ne?" "I know you know who I am. Kina so dai kawai ki playing emotions dina." Baki na cije, wani irin haushi da takaici ya rufe ni. Na ƙara cewa, "Waye?" Numfashi ya fesar, kafin ya ce, "Ni ne Sana. Dama na kira ne na ji ya jiki." Na ja dogon tsaki, ban bari ya ƙarasa maganar ba na kashe wayar, ina jin kamar na wulla ta waje. Jikina ne ya bani ana kallo na. Na ɗaga ido muka haɗa ido da Wizard. Gira ya ɗaga alamun tambaya. Na girgiza masa kai babu komai. Text ne ya shigo wayar, na duba abun da ya ce. "I am sorry idan na yi disturbing naki. I just want to know who are you." Wane kalan munafurci ne kuma na tsiro da shi? Zai iya gama dan na ci alwashin sai na ƙuntata masa, ta yanda sai ya ji kamar ya mutu. Numfashi ya fesar mai zafi yana kallon fuskar wayarsa. Why? What is happening to him? Wai tun da ya je ganta ranar da ta farka, ya kasa cire ta daga zuciyarsa. This is not the first da yake yawan tunaninta. Actually tun ranar da ya fara ganinta yana yawan tunaninta. But wannan lokacin ya ɗauka wa kansa tsabar ƙiyayyar da yake mata ne, saboda tana tattare da opposite abubuwan da yake so wajen mace. And he meets Marwa da take tattare da dukkan wasu ɗabi'u da yake so wajen mace. Everything was perfect to him until the day da ya tabbatar wa kansa she is the woman he fell in love with. But lokacin it was too late to turn back. Numfashi ya ja mai zafi, ya kai tabar da ke hannunsa baki, ya zuƙa ya fesar da hayaƙin. Miƙewa ya yi daga kan gadon da yake zaune, ya nufi tangamemen window nashi, ya ja curtains ɗinsa ya buɗe. Lumshe ido ya yi saboda iskar da ta daki fuskarsa. Ya ja numfashi kafin ya buɗe su, ya ɗaga kai yana kallon sararin samaniya da hadari ya fara haɗuwa, sai walƙiya ake. Iska mai daɗi tana ta kaɗawa. Hannunsa ya tura cikin aljihun wandonsa na baggy mai kamar suweta, inda ya bar maɗauran loose, bai ɗaure wandon sosai jikin ƙugunsa ba. Hakan ya bawa wandon damar ɗan zamowa kaɗan, kana ganin V-line nashi da kenan kamar an zana shi saboda perfection. Wandon ne kaɗai a jikinsa babu riga. Faffaɗan ƙirjinsa da ke waje, gashin kansa ya sauko ya kwanta a jike jagab don bai daɗe da yin wanka ba. Abs ɗin nan nashi ruwa na bi kamar irin a movie ɗin nan. Wata irin iska ta ƙara kaɗawa mai tsananin sanyi da sanyaya ɓargon mutum da saka nishaɗi. Wani irin lumshe manyan idanuwansa yayi yana dogon tunani.
Kafin ya kira ta, sai da ya fara kiran Aliyu ya tambaye shi waye ne wannan wizard da yake yawan jin duk lokacin da suke waya da shi zai ji yana kiransa, ko kuma ya ji maganarsa a background suna magana ko da Baffa ko da Kamis. Yanda ya fuskanta kamar yaron ya zama ɗan gida, ba shi da wata shamaki da kowa na gidan. Suna treating nashi kamar ɗan uwansu, and he's always with Sana. Why? So, out of curiosity, don ya kasa jurewa ya tambayi Aliyu waye shi, sai da ya yi wishing bai tambaya ba, abin da ba zai taɓa bari ya faru ba kenan. Not under his watch. Ya yi losing nata da first time, so ba zai bari ya ƙara losing nata da second time around ba. Ruwa ne ya fara sauka yaf yaf da iska. Yaransa da ke tsaye wajen balcony, wasu tsaye compound ɗin ya kalla. Adam da ke tsaye gefen tagar ya mai da hankali kansa kafin ya ce, "Adam, all of you get inside." Kallon juna yaran nasa suka yi, babu wanda ya yi yunƙurin motsawa duk da matsanancin ruwa da ya kece lokacin. Tunda wannan abun ya faru, wani irin matsanancin tsaro ake bashi. Ƙasashe da dama suka ƙara matakan tsaronsa don suna ganin kamar sakacinsu ne ya ja aka yi wannan aika-aika gidan general guda da duniya ke ji da shi. Harshe ya taune yana kallon su, fuska a mugun tamke. Sai da ya ja numfashi ya ƙara fesarwa kafin ya ƙara cewa a kausashe, a kuma ɗaiɗaice da grit teeth, "Get inside now!" Sannan suka fara wucewa bayan sun sara masa ɗaya bayan ɗaya suka wuce zuwa ɓangarensu. Adam da yake tsaye ya ƙi motsi ya kalla yana girgiza kai. Yanzu wani irin taurin kai ne da Adam ya zame masa kamar tip. Duk inda ya sa kafa yana nan 24 hours. "Adam, you will get sick. Idan ka kwanta, ta ya kake tunanin zaka bani tsaron da kake bani baka da lafiya?" Wannan maganar ta yi striking Adam. Ya juyo ya kalli Din da ke kallonsa already. Ba dan ya so ba zai tafi, dan ruwa ne ake ba na wasa ba, gashi har da kankara. Yanayin wannan weather na Canada, idan baka saba ba zaka kamu da pneumonia. Sun zo lokacin da ake tsakiyar winter, kullum cikin ruwan kankara suke. Kallon Din yayi da ke sanye da wando kawai, ko alamun sanyi baya ji. Bai kula da kanshi ba sai wasu. Sallama ya yi masa ya juya ya koma nashi ɗakin da ke kusa da Din. Da ido ya bi shi har ya shige part nashi, kafin ya ja dogon numfashi ya ciro wayarsa daga cikin aljihu. Ya ɗan yi scrolling kafin ya tsaya cak kan nambar da yake fargaban kira. Yau tsawon sati 2 kenan da komawarsu Najeriya. Tun ranar da suka sauka ya kira ta ta kashe, yake shakkar ƙara kiranta. Duk lokacin da ya yi yunƙurin kira, sai ya rasa courage ɗin hakan. Ido ya zuba wa nambar, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Da ƙyar ya aro jarumta ya kai hannu, ya danna mata kira, zuciyarsa na ce masa, "What are you scared of? Waye ne kai? Kai ne Din, the one and only mighty general da duniya ke shakka. Why are you scared of little girl?" A gajiye na fito daga wanka ɗaure da towel ɗan ƙarami a ƙirjina da ko ƙuguna bai kai ba. Sai wani da na naɗo gashin kaina da shi ina tsane ruwan da nake wanke kaina. "Gajiyar me kika yi?" "Well, you see, tunda muka dawo Najeriya na mai da hankali sosai wajen ganin na buɗe nawa kamfanin na fashion da kuma burin son ganin na gina wannan garden burin Marwa. In order to do that, sai na mai da hankali na yi succeeding wajen ganin na gina kaina without depending or rely on my family. Ina son nima na zama wata, da gumina ba da taimakon dangi ba. Babu yanda su Baffa ba su yi da ni ba na bar su su taimaka na ce musu no. Kamar yadda suke alfahari da ni, ina son hakan ya ninku wajensu. Ba ma su kaɗai ba, ina son na zama face da mata za su dinga kwaikwaya wajen achieve na dreams nasu. Duk wani hard work naki, it is always come with a price. But idan kika ci gaba da going kina neman albarkar Allah da ta iyaye, in har goal naki da kike son achieve alkhairi ne a gare ki, no matter how many months, years kika ɗauka kina chasing goal naki, one day you will reach that goal. Insha Allahu, if you believed. Hard work naki will pay off. Kina faɗuwa ne kina tashi. This is life. Nothing comes on a plate until you work hard for it. In har ta hanyar alkhairi kika nemi guminki. A yanzu maganan da nake, na samu wani kamfani da na siya, ina processing nashi wajen buɗe shi. Sunan kamfanin nawa shine S&M Diamond Castle. Ina buɗe shi Louis Vuitton suka haɗa hannun jari da ni. Haka ma Chanel. Daga ranar da na bada announce it, na samu request na staff sama da 200 da suke neman aiki. Wasu har daga ƙasashen waje suke zuwa interview. Wannan ne dalilin da yasa kullum nake dawowa gida a gajiye. Duk wannan aikin da nake, Wizard yana tare da ni a koda yaushe. Always trying to cheer me up idan ya ga I'm down. Daga cikin masu neman aikin, cikin kashi 100 na ɗauki kashi 50. Yawancinsu Turawa ne saboda su ne kat wajen fashions, sun san me suke. Gaban mirror na na tsaya ina tsane kaina, wayata ta hau ƙara. Kallon wayar na yi, a take annurin fuskata ya ɗauke. Zuciyata ta fara wani irin zafi. Ƙiyayyarsa ta yunƙuro, ina jin ta har ƙirjina. Yanzu kuma kiran me yake min?
Tsaki na ja mai ƙarfi na yi banza da ita, na ci gaba da tsane kaina, har ta katse ban ƙara waiwayonta ba. Wani kiran ne ya ƙara shigowa, na ajiye hand dryer da ke hannuna a zafafe. Da masifa na ɗaga na ce, "What? What are you calling me for?" To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.